الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب قدر القراءة في العشاء. Babin da ya zo na bayanin gwargwadon abin da ya kamata a karanta a cikin sallar lisha, a tsawaita ko a takaita ko a yi tsaka-tsaki kenan. قال أخبرنا سعيد بن عامر عن شعبة عن عامر بن دينار عن جابر بن عبد الله. An karbo daga sayyidina Jabir bin Abdullahi, Allah ya kara masa da yake. أن معاذا كان يصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم يأتي قومه فيصلي بهم. Yace sayyidina Mu'az yana zuwa masallacin Annabi yayi sallar isha, sannan ya tashi ya zo unguwansu, sannan kuma ya musu limanci ayi sallar isha. Yayi sallar isha sau biyu kenan ko? Ɗaya farilla, ɗaya nafila. Wacce ce farilla, wacce ce nafila? Wacce yi tare da manzo ita ce farilla. To wanda ya zo ya yi limancin nafila, to ashe mai nafila zai ja mai farilla sallah, mai farilla zai bi mai nafila sallah, kuma sallah ta yi, ta yi. Faja'a zata lailatin fa sallal atamata. Wata rana wani dare sai ya zo ya yi sallah da manzo Allah, ya zo unguwarsu. To wannan ya fito da kasuwa, wannan ya yi dako, wannan ya je leburanci, ya yi aikata, kowa ya zo a gaje. To da sayyidina Mu'azu kuma ya zo ya kama sallah, kuma sai ya ja doguwar sura. Faja'a zata lailatin fa salla atamata wa qara al-baqarata. Sai karanta suratul baqara. فجاء رجل من الأنصار فصلى ثم ذهب. Inda kissa take, wani cikin wayanda ake sallan sai ga shi ba zai iya ba, sai janye jikin shi, sai cika su sallar, sai tafiyarsa. To sai ana ta surutu gunaguni, ai munafiki ne, ai kaza. Aka fada ma Mu'azu, liman ga wani yana bin ana sallah ya fita ya je ya sallar shi. To ba wanda ya san me yasa, watakila aikata ya a gaje yake, yana jin yunwa, yana jin menene. Kuma Mu'azu ala ramma da ya zo ya kama sallar isha sai kama suratul baqara. Suratul baqara izifi nawa ce? Fa balagahu anna Mu'azan yanalu minhu. Shi ya samu labari an fada ma Mu'azu ga yanda ya kuma Mu'azu na fadar maganganu game da shi. Fashaka zalika ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai kai kara, ya manzon Allah, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Mu'adh, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fatinan, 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 fitinan ne kai, fitinan ne kai, fitinan ne kai, au fattanan, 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 bisigatin a fa'al fattanan tamni, kai fitinan ne kai, fitinan ne kai, fitinan ne. Thumma amarahu bi suratayn min wasatil mufassali. Mutum liman yayi sallah ya jawo ya karanta suratul bakara, me laifin suratul bakara da in an karanta shi dan ma ba ya shiga gida, amma ya takura ma mutane. Addinin musulunci baya son a takura ma mutane. Ma'ana man tawalla shay'an min umuri ummati fa shaqqa alaihim, zai yi aiki har cikin sallah, zai yi aiki har cikin ko mene ko ibada ne, ka takura wa mutane Allah baya so ko, to sai kai musu sassauci kenan. Qala Abu Muhammadin na'khudhu bi hadha. Yanzu Allah ce mishi kai ta karanta surori waɗanda a wata ruwaya ya ce aina anta min kaza min kaza, ya faɗa mishi ko. To shi kenan mutum yana sallah da liman ya ga abin ba zai iya ba, sai ya janye wa cika sallarsa, sallarsa ta yi? Eh? Ta yi? Babu qadr al-qira'ati fil fajr, babin da ya zo na gwargwadon abin da ya kamata a karanta a cikin sallar asuba. Qala akhbarana Abu al-Walid qala haddathana Shu'ba عن زياد بن علاقة قال: سمعت عمي يقول إنه صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم فسمعه يقرأ في إحدى الركعتين من الصبح والنخل باسقات، سورة القاف. سيما الله يكرم سورة قاف. قال شعبة: وسألته مرة أخرى قال: سمعت يقرأ قاف. صلى أصباكي. قال أخبرنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن زياد بن علاقة عن قطبة بن مالك قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في الفجر في الركعة الأولى والنخل باسقات لها طلع نضيد، سورة قاف كده. قال أخبرنا أبو نعيم قال حدثنا المسعودي عن الوليد بن صريع أو صريع بن ابن صريع عن عمرو بن حريث أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في صلاة الصبح إذا الشمس كورت، سورة التكوير كده. فلما انتهى إلى هذه الآية والليل إذا عسعس، التكوير، جعلت أقول في نفسي: ما الليل إذا عسعس. Dare kenan ya rufe da duhun shi kenan ko? Ai an san dare ni'iman da ke cikin dare ko? Kuma an san ni'iman da ke cikin rana ko? To da dare da rana wanne ne yafi? Wanne ne yafi? Eh? Dare. Wannan ya ce mai rana? Eh? Dare da rana wanne ne yafi? Rana. Rana. Saboda me? Eh? Eh? وجعلنا الليل والنهار معاشا. ما معنى لباسا؟ Da dare da rana ba a cewa wannan yafi wannan ko wannan yafi wannan. Haka mace da namiji ba a cewa wannan yafi wannan, ba a cewa wannan yafi wannan. Allah bai halicce su don su zo suna gaba ba, suna jayayya ba. Allah ya halicce su ne kowanne yana cika sa ɗan uwansa ne. To shi yasa da mutane suka zo ana mata namiji ce maza, namiji yafi mace, mace ta ce namiji, mace ta fi namiji. To sai Allah madaukakin sarki ya ce wallaili idza yaghsha, ai rantsuwa da mai kenan a lokacin da ya rufe da dufin duhunsa. Wan nahari idza tajalla, da kuma rana yini lokacin da aha. Wa ma khalaqa dhakara wal untha inna sa'yakum lashatta, ay wa khalqi dhakara wal untha inna sa'yakum lashatta, ma'ana kai kawunku ya sha bamban. Dare yana cika rana ne, rana na cika dare ne, mace na cika namiji ne, namiji na cika mace ne. Sai Allah ya ce to in Allah ya sa rayuwa ta zamo dare ba rana, yaushe zaka je ka nemi abinci ka ci? In Allah ya sa kuma rayuwar rana ne ba dare, yaushe zaka zo ka samu ka huta don ka nemi abinci, ka yi noma, ka gaji, ka samu ka huta don gobe ka iya ka fita? Allah madaukakin sarki ya halicci dan adam ne don yayi harka, yayi motsi, yayi noma, yayi sana'a, yayi kasuwanci da rana kenan. Bayan yayi ya gaji, yana buƙatar lokacin da zai huta saboda karfinsa ya sake dawowa, gobe kuma ya iya fita, haka haka har ila yawmil qiyamati. Ba haka ba ne ba? To in aka ce rayuwar ta zamo dare kadai ne, yaya za a yi a nemi abinci? In aka ce rayuwar ta zamo rana kadai, yaya za a yi a huta, a yi bacci? Wannan masu bata mutum ya samu ya yi bacci ya ƙara samun lafiya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko kai yanzu ka je kwanta za ka yi bacci cikin fitila, daban yake daga kashe fitila kana cikin duhu, wanne ne ya fi daɗin bacci? Wanne ne bacci ya fi shiga sosai? To ashe duhun dare da Allah ya kawo nan ni'ima ne, ni'ima ne. Rana da Allah ya kawo ni'ima ne. Namiji da Allah ya halicce shi ni'ima, mace da Allah ya halicce ta ni'ima. Kowanne yana cika sa dan uwansa ne, ba Allah ya halicce su ne don su zo suna gaba suna jayayya ba. An fahimta? Ba ce in ja'ala Allahu layla sarmadan ila yawmil qiyamati, ce man ilahu yatikum bi dhiya'in, ba haka ba ne ba. Shi yasa ba jayayya tsakanin mace da namiji ko ba jayayya tsakanin dare da rana.
Kowanne wanda ya halicce su shi ya san abin da ya sa ya halicce su, shi zai faɗi abin da za a ɗauka a yi aiki da shi, ba tunaninka ko tunanina ba ko? قال أخبرنا أبو نعيم قال حدثنا مسعر عن الوليد عن عمرو بن حريث نحوه قال أخبرنا سعيد بن عامر قال حدثنا عوف عن سيار بن سلامة قال: دخلت مع أبي على أبي برزة الأسلمي وهو على ألوية في من قصب. Yace na shiga ni da mahaifina wajen Abu Barzat al-Aslami, yana kan abu mai tudu wanda aka shirya da kara. Fasa'alahu abi an waqti salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai mahaifina ya tambaye shi ya yaushe manzon Allah ke sallah. Faqala, sai ya ce kana yusalli al-hajira allati tad'una adh-dhahira idza dahadat ash-shams. Yace yana sallar azhar rana ta yi mai idza rana idza dahadat ash-shams ko الدهض الزلق وظهرت الشمس زالت عن وسط السماء، in rana ta kauce daga tsakiyar sama. Yace lokacin yake sallah azhar. Wa kana yusalli al-asra thumma yantaliqu ahaduna ila ahlihi fi aqsa al-madinati wash-shamsu hayya. Yana sallar la'asar, mutum ya tashi daga masallaci ya je nesa, ya je unguwarsu, ya je gidansu, rana na da ƙarfi, ma'ana farkon lokaci kenan. Qala wa nasitu ma zakara fil maghribi, ya ce na manta abin da ya fada game da sallan magariba. Wa kana yastahibbu an yu'akhkhira min salati al-isha'i allati tad'una al-atama. Yace manzon Allah yana son ya jinkirta sallar isha, baya son a yi farkon lokaci. A wani lokaci sai da Sayyidina Umar ya ce ya manzon Allah, mata sun yi bacci, yara sun yi bacci. Wa kana yansarifu min salati subhi war rajulu ya'rifu jalisahu. Yace manzon Allah ya kasance yana idar da sallan asuba, mutum yana ya san wanda ke kusa da shi, ma'ana an samu me kenan, haske rana kenan. Wa kana yaqra'u fiha min as-60 ila al-mi'a, yana karanta aya 60 zuwa 100. Babu karahiyati raf'il basari ila as-sama'i fi as-salati. Yace babu an hana mutum yana cikin sallah ya daga kansa yana kallon sama ko yana kallon agogo ko sama. قال أخبرنا إسماعيل بن خليل قال حدثنا علي بن مسهر قال أنبأنا الأعمش عن المسيب بن رافع عن تميم بن طرفة عن جابر بن سمرة قال يتي دخل النبي صلى الله عليه وسلم المسجد وقد رفعوا أبصارهم في الصلاة إلى السماء. Yace manzon Allah ya shiga masallaci sai ya same su suna sallah, kowa ya daga kanshi yana kallon sama. Faqala latantahunna aw la tarji'u ilaykum absarukum, ko ku daina ko ku rasa idanunku. قال أخبرنا عثمان بن محمد قال حدثنا محمد بن بشير عن سعيد عن قتادة عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما بال أقوام يرفعون أبصارهم إلى السماء في صلاتهم. Me yasa wayansu mutane ne suke daga kawunansu idanunsu zuwa sama suna cikin sallah kuma suna kallon sama? Fashtadda qawluhu fi zalika hatta qala latantahunna an zalika aw la yakhtafanna Allahu absarakum. Ko ku daina ko Allah ya ko ku rasa idanu. Babu al'amali fi ruku'i. Ai in mutum yana sallah ina yake kallo? Mun karanta sahabbai suka ce zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna sallah, ɗayan mu maganansa ba sa shige inda yake sujjada, kasa ake kallo saboda nutsuwa. An fahimta? To daga baya kuma ya ce yanzu gaba suke kallo. Shi yasa matukan kana sallah in ba wurin sujjadan ka kake kallo ba, dole ka ga wannan ya sa hula mai zane kaza, wannan ya sa riga mai zane kaza, to kafin ka gama sallah ka rasa rabin ladan sallah. To sahabi ya ce lokacin manzo Allah muna kallon ba ma shige inda muke sujada nan muke kallo.
Yace amma yanzu gashi nan kun zo yanzu kuna kallon gaban ku ne. To yanzu kuma fa ba ku cikin masallacin ba, kana sallah ba ka fita ka je ya ka je kai ne ga kasuwa, kai ne ga kaurin kaza, kai ne ga gidan bulo, kai ne duk abin da kake yi hankalinka na wajen, har ka gama sallah da kyar ka samu rabin ladan sallanka. Wani ya samu rabi, wani ɗaya bisa uku, wani gwargwadon abin da. To sai mutum ya natsu sosai ya yaki shaitan. Babul amali fi ruku'i, babin da ya zo ya ce ya ake ruku'i, me ake yi, me ake faɗa. Qala akhbarana Muhammad bin Yusuf qala haddathana Isra'ilu qala haddathana Abu Ya'fur al-Abdi qala haddathani Mus'ab ibn Sa'd qala kana banu Abdullah bin Mas'ud idza raka'u ja'alu aydiyahum bayna afkhazihim. Yace iyalan Abdullah dan Mas'ud in sun yi ruku'i, maimako a ɗora hannaye biyu kan gwiwa, sai a saka tsakanin kafa gwiwoyi guda biyu, sai a hada hannaye haka, sai a saka tsakanin gwiwa. Fa sallaitu ila jambi Sa'ad, ya ce sai na yi sallah wata rana kusa da Sa'ad. Fa sana'atuhu fa daraba yadi, sai na yadda iyalan Abdullah da Mas'ud ke, sai ya bugi hannuna ya nuna min ga yadda ake yi. Falamma sarafa qala ya bunayya idrib bi yadayka rukbatayka, ya ce ya kai dan dana, in kana sallah an kai ruku'i ka ɗauki hannunka na dama ka dora kan gwiwan dama, hannunka na hagu ka dora kan gwiwan hagu, haka ake yi, ba ana hada su biyu ne a sa tsakiya ba. ثم فعلته مرة أخرى بعد ذلك بيوم فصليت إلى جنبه, ya ce kashi gari kuma na yi sallah kusa da shi, na sake maimaita abin da na yi da. Fadaraba yadi falamman sarafa qala kunna naf'alu hadha, sai ya ce mu ma da haka muke yi. Wa umirna an nadriba bil akuffi ala rukabi, sai aka umurce mu cewa mu dora tafukan mu akan gwiwoyin mu guda biyu. قال حدثنا محمد بن يوسف عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن مصعب بإسناده نحوه. قال أخبرنا أبو الوليد قال حدثنا همام قال حدثنا عطاء بن السائب عن سالم البراد قال وكان عندي أوثق من نفسي. قال يتي قال لنا أبو مسعود الأنصاري ألا أصلي بكم صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Ba ku so ne muku, ba za ku so na yi muku irin sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Qala fakabbaru, sai suka yi kabbara, wa raka'a wa wada'a yadayhi ala rukbatayhi, sai ya tsora hannayensa guda biyu akan gwiwoyinsa guda biyu, wa farraja baina asabihi, ya buɗe yatsunsa, hatta istaqarra kullu shay'in minhu, har sai da komai ya natsu inda aka dora shi. Babu ma yuqalu fi ruku'i, babin da ya zo in ayi ruku'i me za a faɗa. Qala akhbarana Abdullah ibn Yazid al-Maqri qala haddathana Musa ibn Ayyub qala haddathana ammi Iyas ibn Amir qala sami'tu Uqbah ibn Amir yaqulu lamma nazalat fasabbih bismi rabbikal azim. Da aka saukar da wannan aya, to sai aka ce me? Sai aka ce قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم اجعلوها في ركوعكم، معنى أن كي ركوعك سبحان ربي العظيم. فلما نزلت سبح اسم ربك الأعلى قال اجعلوها في سجودكم، سيكتي سبحان ربي الأعلى أتكين سجدا. قال أخبرنا سعيد بن عامر عن شعبة عن سليمان عن المستورد عن صلة بن زفر عن حذيفة أنه صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فكان يقول في ركوعه سبحان ربي العظيم، وفي سجوده سبحان ربي الأعلى، وما أتى على آية رحمة إلا وقف عندها فسأل، وما أتى على آية عذاب إلا تعوذ. Yace abin da manzo Allah ke faɗa kenan, duk sa'an da ya karanta aya na ni'ima sai ya roki Allah, duk sa'an da ya karanta aya ta azaba sai ya nemi isti'aza daga Allah madaukakin sarki. Babu tajafi fi ruku'i, babin da ya zo na mutum yayi ruku'i ana so ya bubbuda kar ya matsa jikin shi. قال أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال حدثنا أبو عامر العقدي قال حدثنا فليح ابن سليمان عن عباس بن سهل قال: اجتمع محمد بن مسلمة وأبو أسيد وأبو حميد وسهل بن سعد فذكروا صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sai suna tattaunawa game da sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala Abu Humayd: أنا أعلمكم بصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace ni na fi ku sanin yadda manzon Allah ke sallah. Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qama fakabbara. Yace manzon Allah ya tsaya sai ya kabbara, ya ce Allahu akbar, wa rafa'a yadayhi, sai ya daga hannayensa guda biyu. Thumma rafa'a yadayhi hina kabbara li ruku'ihi. Sa'an nan da zai yi ruku'i ya daga hannayensa guda biyu masu albarka, ya ce Allahu akbar. Thumma raka'a wa wada'a yadayhi ala rukubatayhi, yayi ruku'i sai ya daura hannayensa guda biyu akan gwiwoyinsa guda biyu, ka annahu qabidun alaihima, ya danke su haka. Wa watara yadayhi fanahahuma an jambaihi, sai ma'ana hannayensa guda biyu sai buda su haka, bai matsa kanshi haka ba. Wattara ayin min al-tawtir wa huwa ja'al al-watr ala al-qaws. Qala al-imam an-Nawawi rahimahullah subhanahu wa ta'ala: yusannu lirrajuli an yujafi mirfaqaihi an jambayhi, wa laysa lil-mar'ati damm wa yusannu lil-mar'ati dammu ba'dha ila ba'd wa tark al-mujafa. To abin da Imam an-Nawawi ya faɗa kenan, ya ce namiji sai ya buɗe gaban hannayensa haka jikinsa, amma mace ana son su an sunnanta mata ta hada jikinta haka. An fahimta? To haka malamai suka tafi. To da aka zo ana sifatu salati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shi yana ganin cewa da mace da namiji duk ɗaya ne. Wasu malamai suna gani mace da namiji duk ɗaya ne, ita ma za ta yi buɗawa.
Kamar ana magana da mutum yana
Eh?
Ana wajen bayani yana suna da
A zai ka san manzo Allah shi liman ne gaba yake sa, amma an kana cikin sahu, sahu kuma yana da ka'idoji. Eh, aka ce manzo Allah in zaka zauna raka'a ta biyu sai ka shimfida in kafa ka ta hagu ka zauna kai ka je to in cikin sahu ne ai ba za ka iya yin haka ba. Amma in kana liman ko kai kadai to shine za ka iya yin wannan. Babul qawli ba'da raf'ir ra's min ar-ruku'i, babin da ya zo na in an dago daga ruku'i me za a faɗa. Qala akhbarana Khalid ibn Makhlad qala haddathana Malik an ibn Shihab an Salim an abihi qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza iftataha as-salata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya fara sallah, in ya buɗe sallah, rafa'a yadayhi hazwa mankibayhi, sai daga hannayensa daidai zuwa kafadunsa guda biyu masu albarka. Fa iza raka'a fa'ala misla zalika, in yayi ruku'i sai daga hannunsa. Wa iza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i fa'ala misla zalika, in zai ya dago kansa daga ruku'i fa'ala misla zalika sai kabbara. Wa qala sami'a Allahu liman hamida, Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ya dago daga ruku'i kenan. Wala yaf'alu zalika fi sujud, wala yaf'alu zalika fi sujud. In zai ruku'i zai daga hannu, in ya dago daga ruku'i zai daga hannu, amma in yayi sujjada kabbara zai yi, in ya dago kabbara zai yi. An fahimta? To daga 1970 din da lokacin da sifatu salat ya fito sai da aka ya musu hazo a ƙasashen Larabawa daga ƙasashen da malamai da ɗalibai da menene da menene. Eh, yasa za ka su suna yi farko ma al'izinu aka ce al'izinu. To sai aka samu waɗanda su suka zo, ina ma nan al'izinu, ime al'izinu, eh, dogaro me al'izinu ma nan shi dogaro al'izinu zama Eh? Al'ijlu dunkule hannu? Eh? Al'ijlu min al'ajin. In mace ko mutum yana kwaba abin nan kulli ko alkama ko menene da me yake ba da tafi ba, in zai tashi sai ya haka, ya zai yi? Sai ya juya haka. An fahimta? To da aka zo shi haka suke addaki kasa, addaki kasa a tashi. Eh, kuma da gangan don a gani. Sai mutum ya kai daki kasa shine al'izinu ke. An fahimta? Eh? Mutum ukun kai mu'amala da su, Yamanawa da mutanen Suriya ahli masu bin sunna da mutanen Maghrib da Tunis da Jazair. To ƙarshen abin nan ɗin kenan, in ka rayu da su za ka fita da babban ilimi, duk inda ka je za ka yi rayuwa da mutane. Eh, za ka yi rayuwa da mutane. Mun hadu mun zauna da su Yamanawa a cikin aji. Allah ya bashi karatun Alkur'ani, Allah ya bashi, sai kuma Allah ya jarrabe su. Larabawan duka ba abin da ke musu wahala kamar nahau. Kamar nahau, eh, an haife ka kana Hausa. Sai aka zo aka ce Hausar nan an sa mata ka'idoji. Ba an baka aiki ba kenan. To sai yana wahala, yana musu wahala. Yana musu wahala. To mas'ala ta tashi aji, malami zai ce dai Ahmad mas'alar nahau, sai ga suna jin zafi. Yaren su ne ciki aka haife ciki ya tashi, kuma yaya wani zai zo yana nuna. To sai ana samun matsaloli tare da su. Amma suna so za gani bayan ne duka za gani shi alkur'ani ne a jiho shi da asawaki. Shi kenan ya fi kowa aqida, shi kadai zai shiga aljanna. Sun wahala, sun wahalar. Kuma dole suka hakura ba yadda za a yi, saboda haka al'amarin yake tafiya. Don kafin mu je jami'ar Islamiyya, don irabi da sarf da balaga da shu'ara'ul jahiliya da Makamatul Hariri da menene da menene an ka karanta su duka. Baki ɗaya inda muke kuma su ba inda aka kai makarantar da muke yi irabi. Kowa irabi kuma yana da ban sha'awa. Sai ka haddace ka yi kana karatu. Akwai irabin da muke har yanzu haka, har yanzu makarantu ba sa yi. Irabin da ake da. An fahimta? Yanzu ya gaza fi'ilun wa fa'ilun. A grile kaza kaza, to irabin makiyata kenan. In za ka yi irabi kana kwankwance su ne ɗaya bayan ɗaya. A lokacin da muke Bukhari, ai mai ko? Lokacin da muke Bukhari kullum sai an yi irabi. Aka ce mai akwai wasu malamai, akwai malamai a cikin birni da gadagar mai, saboda irabin suke she sun bi talabijin su bi Buhari suna bi. Alhamdulillah. Babul qawli ba'da raf'ir rasi min ar-ruku'i. Babin da ya zo in an dago daga ruku'i me ake fada? Ba haka ba ne ba? Ala ka annahu qabidun alaihima wa lam yusawwib ra'sahu wa lam yuqni'uhu. Bai daga kansa ba, bai sun koyar da kanshi ba, daidai wa daidai yake. Eh? Eh, shine. أخبرنا عثمان بن عمر أنبأنا مالك بن أنس عن الزهري عن سالم عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله، إلا أنه قال ربنا ولك الحمد. كو؟ قال أخبرنا عبيد الله بن عبد المجيد قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: وإذا قال الإمام سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد. قال أخبرنا يزيد بن هارون قال أنبأنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يأتي: إنما جعل الإمام ليؤتم به. إنما أداة حصر كينكو Ju'ila al-imamu li utamma bihi, ai an sa liman ne don ai koyi da shi. Fa iza kabbara fakabbiru, in yayi kabbara kuma ku yi kabbara. Wa iza raka'a farka'u, in yayi ruku'i farka'u, alfa'u lit-ta'qib, yana yi kuma ku yi. Wa iza sajada fasjudu, in yayi sujada kuma ku yi. Wa iza qala sami'a Allahu liman hamida faqulu Allahumma rabbana lakal hamd. Wa iza salla qa'iman fasallu qiyaman, in yayi sallah a tsaye ma mu kuma ku tashi ku tsaya. Wa iza salla jalisan fasallu julusan ajma'una, in liman ya zauna kuma ku zauna. Eh? Eh. قال أخبرنا سعيد بن عامر عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن يونس بن جبير عن حطان بن عبد الله الرقاشي عن أبي موسى أنه قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبنا، يتي منزو الله يا من خطبة، فعلمنا صلاتنا، يسند mu ya koya muna ya karantar da mu sallan mu, wa sanna lana sunnatana, ya sunnanta muna sunnan mu. Qala ahsabuhu qala idza uqimatis salatu, ya ce in aka tsayar da sallah, falya ummakum ahadukum, dayanku yayi muku liman, fa idza kabbara fakabbiru, wa idza qala ghayril maghdubi alaihim waladdallin faqulu amin yujibkumullahu, kuce amin, Allah zai amsa addu'anku. Wa idza kabbara wa raka'a fakabbaru fakabbiru warka'u fa innal imama yarka'u qablakum, in yayi kabbara kuma ku yi kabbara, saboda liman na riga ya ku yau ruku'i ko sujjada. Wa yarfa'u qablakum, kuma ai zai dago kafin ku, ko liman zai riga ka, to riga ka da yayi din na abin da ya wuce maka zai kuma riga ka dagowa, lokacin kai kana ciki zaka iya samun abin da ya wuce maka din. Qala nabiyullahi fatilka bitilka, shikenan ko. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamida faqulu allahumma rabbana lakal hamdu, aw qala rabbana lakal hamdu, fa inna Allaha azza wa jalla qala ala lisan nabiyhi sami'a Allahu liman hamida. قال أخبرنا مروان بن محمد قال حدثنا سعيد بن عبد العزيز عن عطية بن قيس عن قزعة عن أبي سعيد الخدري قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رفع رأسه من الركوع قال ربنا لك الحمد. منذ الله يدقو daga ruku'i sai ce ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Addu'an da manzo Allah ke yi kenan. In kai su ɗaya wata rana yayi, ko kai kadai a gidanka a cikin nafila ko masallaci ko liman yayi su ɗaya, amma in liman zai yi wannan addu'an kullum ai mamu za su gaji ko. قال أخبرنا يحيى بن حسان قال حدثنا عبد العزيز بن أبي سلمة عن عمه الماجشون عن الأعرج عن عبيد الله بن أبي رافع عن علي بن أبي طالب قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رفع رأسه من الركوع قال، منذ الله صلى الله عليه وسلم يتقول ركوع سيتي سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. قيل لعبد الله تأخذ به؟ قال لا. وقيل له تقول هذا في الفريضة؟ قال عسى. وقال كله طيب. باب النهي عن مبادرة الأئمة بالركوع والسجود. باب da ya zo an hana mamu su riga liman sujjada. قال أخبرنا أبو الوليد الطيالسي قال حدثنا الليث ابن سعد عن محمد بن عجلان عن محمد بن عجلان كو عجلان عن محمد بن عجلان عن محمد بن يحيى ابن حبان عن ابن محيريز عن معاوية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana zai musu sallah sai ya ce inni qad baddantu fala tasbiquni bir ruku'i. Ko ga yanzu na girma, shekaru sun yawa, na yi nauyi, kada ku riga ni yin ruku'i, wala bis sujudi, kada ku riga ni yin sujjada, ku tafi a hankali sai kun ga na yi ruku'i sannan ku yi, sai kun ga na yi sujjada sannan ku yi. Fa inni mahama asbiqkum hina arka'u tudrikuni hina arfa'u. Yace ai duk sa'an na riga ku a cikin ruku'i za ku samu abin da ya wuce ɗin nan in na kuma lokacin da na daga. Wa mahama asbiqkum hina azudu tudrikuni hina arfa'u. Qala haddathana Hashim ibn al-Qasim قال حدثنا شعبة عن محمد بن زياد قال سمعت أبا هريرة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي أما يخشى أحدكم أو ألا يخشى أحدكم إذا رفع رأسه قبل الإمام أن يجعل الله رأسه رأس حمار. Mutum baya tsoro ya riga liman daga kai kuma Allah ya mai da kanshi kaman kan jaki, aw suratahu surata himarin, ma'ana ana bin liman ne ba riga shi ake yi ba ko. قال أخبرنا أبو الوليد الطيالسي قال حدثنا زائدة قال حدثنا المختار ابن فلفل عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم حثهم على الصلاة ونهاهم أن يسبقوه إذا كان يؤمهم بالركوع والسجود. Manzo Allah ya kwadaita musu su yi sallah, amma kuma ya hana su kada ku riga liman yin ruku'i ko sujjada. Wa an yansarifu qabla insirafihi min as-salati wa qala inni arakum min khalfi wa amami, kada ku riga ni sallamewa. Yace ina kallon ku gaba da baya, duk ina kallo yadda nake kallon ku gaba haka nake ganin ku a baya. Sallallahu alaihi wa sallam. Babun as-sujudu ala sab'ati a'zumin wa kayfa al-amalu fi as-sujudi. Sujjada akan gabobi guda bakwai ne, goshi da hanci da tafuka guda biyu da gwiwoyi guda biyu da yatsu manyan yatsu guda biyu. Guda nawa kenan? Guda bakwai. Nawa kenan? Biyu ko? Da gwiwoyi nawa? Da manyan yatsu nawa? Shida. Da goshi da hanci ba biyu ba ne ba? To goshi da hanci ɗaya ne kenan. قال أخبرنا أبو النضر هاشم بن القاسم قال حدثنا شعبة عن عمرو بن دينار قال سمعت طاووسا يحدث عن ابن عباس قال يتي أمر نبيكم أن يسجد على سبعة أعظم. Yace an umurci annabinku ya sujjada akan gabobi guda bakwai. Wa umira an la yakuffa sha'ran wala sauban, aka umurce shi kuma kar ya kame gashin shi ko tufan shi, a bar gashin su yi yadda za ka yi sujjada gashin ma ya sujjada, tufan rigan ma ta yi sujjada. Qala Shu'ba wa haddathanihi marratan ukhra qala umirtu bis sujudi wala akufu sha'ran wala thawban. Qala akhbarana Muslim ibn Ibrahim wa Yahya ibn Hassan qala haddathana Wuhayb qala haddathana ibn Tawus an abihi an Ibn Abbas an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala أمرت أن أسجد على سبعة أعظم الجبهة. قال وهيب وأشار بيده إلى أنفه. الجبهة سيتي da wannan da wannan duk ɗaya kenan ko. Wal yadaini da hannaye guda biyu, war rukbataini wa atrafil qadamaini, wala yakuffu thiyaba wala sha'ra. Komai yayi sujada, kar a hana shi sujada. Babun awwalu ma yaka'u min al-insani ala al-ardi idza arada an yasjuda. Wannan kuma mas'alar da ta fito sai da aka ta dimama yanayi, sai da sifatu salat ya dimama yanayi a sharqil awsat baki ɗaya. In za a yi sujada, hannu zai fara taba kasa ko gwiwoyi za su fara kasa? Aka ta bugawa, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani yana ta bugawa, a ɗauko maganar Ibn Al-Qayyim a ce ai kaza, A ce ai sun fi shi sanin larabci, ya ce ai dai abin da sai aka zo ana tattaunawa, ai saboda ya ce kada ya yi yadda rakumi ke ko yadda rakumi ke, sai suka ce to ai rakumi gwiwarsa a hannunsa ba a kafa ba. An fahimta? To aka ta fama, aka ta fama. To za ga yanzu Imamu Darimi ya kawo abu cikin sauƙi, ba wahala ba jayayya. Wannan matsalan ta je ta dawo fa. قال أخبرنا يزيد بن هارون قال حدثنا شريك عن عاصم بن كليب عن أبيه عن وائل بن حجر قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سجد, ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in zai sujjada ya da'u rukbatayhi qabla yadayhi, ko wa idza nahada rafa'a yadayhi qabla rukbatayhi. Nassun qati'un fil mawdu'i. Ko an fahimta? Ko akwai rigima cikin wannan? Eh, babu. قال أخبرنا يحيى بن حسان قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن محمد بن عبد الله بن الحسن عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا صلى أحدكم فلا يبرك كما يبرك البعير، وليضع يديه قبل ركبتيه. إن أينكو إذا صلى أحدكم فلا يبرك كما يبرك البعير, kada ya yi kaman yadda rakumi ke durkusawa. Ko? To ya yake durkusawa? Sai ce, wal ya za a yadai qabla rukbatayhi. Sai suka ce, ai rakumi yana gabatar da hannayensa ne kafin gwiwoyinsa. To ya za a yi kenan? Sai suka ce, ai gwiwoyinsa na cikin, gwiwarsa tana cikin hannun, gwiwoyinsa suna cikin hannun ne. Sai shi yasa yake gabatar da su. Aka ta fama, aka ta lokacin fa duk littafin shi Muhammad Nasir da Albani kusa haddace shi muke. Kowanne za a karanta a buga, a ta tambaya, ana ta bugawa, ana ta kaza kaza. To amma a lokacin alhamdulillah ko bin shi da muke da koyi ɗinsa ba ido rufe ba ne ba. Ba ido rufe ba ne. Abinda aka ga manyan malamai na da magana akai mun sai ana barin su haka nan. Eh, saboda akwai manyan malamai da in baka san yadda zaka bi su ba zaka sha wahala cikin rayuwa. Aga Dawud Zahiri, Ibn Hazm Zahiri, Siddiq Hassan Khan, Shaukani, San'ani, Sheikhul Albani, wayannan guda shida su ake ce da silsilatu shuzuz. Silsilatu shuzuz kenan. Saboda ba ruwansu da kowa, ga ƙarfin hali, kowa ne za su saba mishi, ba ruwansu. Suna ganin duk wanda ba shi tare da nasi bai sa a yi mishi sassauci ba. Dawo da Zahiri haka ya tafi, su Imamu Shafi'i suna kallo ba yanda suka yi mishi don malami ne, ba yanda suka iya da shi don malami ne. Haka Ibn Hazm Zahiri haka aka tafi da shi da daɗi ba daɗi, haka aka tafi da shi. Manyan malamai su Ibn Arabi al-Ma'afiri suka je Iraq suka samu jami'ar Tirmidhi suka ce kar a bar ya gani. Ibn Hazm aka ce har ya bar duniya bai san jami'ar Tirmidhi ba, ba su bar ya gani ba, wai bai san wannan ba ma gashi yana wahal da mu, mun yi mun rasa yadda za mu yi da shi. Yasa in ya zo yana magana Imam Abu Isa Tirmidhi zai ce haza rajulun majhul. Dole ayi haƙuri, dole aka yi haƙuri, ba yadda za a yi da shi. Zai zo mas'ala, mas'alatun هذه المسألة أول من يجب عليه أن يتوب إلى الله, sai faɗi ko Malik ko Shafi ko Abu Hanifa ko Imam Ahmad, ba ruwan shi da kowa. Ya ba da ya faɗa ya faɗa ya zo ya ce, sannan ya ce mas'alatun, wata mas'ala kuma sai koro sanadi da haddasana kaza haddasana, ya je shiga Buhari ya tafi, ya je shiga haka. Allah ya bashi ƙwaƙwalwa, ya bashi ƙarfin hadda da ƙarfin ilimi, al-manqulat wal ma'qulat. To shi yasa ba yadda malamai suka yi da shi, dole suka ƙyale shi haka. Amma an sha wahala fi sabilillah haka. To su ne waɗanda ƙarshe mazhabin zahiriya sai kaman ta yi sanyi haka, Sai mutum ɗaya Abu Turabi Zahiri shi kaɗai ne yake Jidda a zuwa 1970 nawa ban sani ba ko yana nan ko ta da wahala ya zama don ya girma lokacin da yake karantawa, yake karantar da abin da yana yake karatu cikin Iza'atis Saudiyya. Shine Abu Turabi Zahiri sunan shi kenan. Ya fito ba ruwan shi kuma da duk malaman Saudiya, mazhabin zahiri yake, zahiri yake bi. Abin da yake ga matsala shine kana koyan abu baka da ilimi, amma kana da ilimi dole malamai su ƙyale ka, ba yanda za su yi da kai. Amma baka da ilimi fa kai kuma ba yanda za a yi, dole komai ka ba zai tafi ba. Shine Dawud az-Zahiri, Ibn Hazm az-Zahiri, shine wa shine Siddiq Hassan Khan Al-Qannuji, yana da tafsiri. Sannan al-Imam Shawkani da Imam San'ani mai Subul Salam, sa'annan Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Ba sa jin tsoron kowa, ba sa shakkan kowa, magana suke kan dalili, kan hujja. An fahimta? قيل لعبد الله ما تقول؟ قال كله طيب. ما تقول؟ قال كله طيب. Ka gabatar da gwiwanka daidai ne, ka gabatar da hannayenka ya ce duk daidai ne. Wa qala ahlul kufa, wa qala ya ce ahlul kufa yaktaruna al-awwal, ya ce mutanen Kufa su suna sun zaɓe mas'ala ta farko a gabatar da me? Gwiwa. Babu nahyi anil iftirashi wa naqratil ghurabi. Babin da ya zo na an hana mutum zai sujjada ya aje hannayensa haka kaman yadda kare ke kwantawa, ko sai dai ka yi shi haka ko wa naqratil ghurab kenan, kaman yadda tsuntsu ke sa abin zaka yi sujjada kana yi ka daga, kana yi ka daga ko. قال أخبرنا هاشم ابن القاسم وسعيد بن الربيع قال حدثنا شعبة عن قتادة قال سمعت أنس بن مالك يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اعتدلوا في الركوع ولا يبسط أحدكم ذراعيه بساط الكلب. Ku daidai, itadilu, ku yi itidali a cikin ruku'i, kar mutum ya shimfida hannayensa guda biyu kaman yadda kare ke shimfi in ya kwanta yake shimfida hannayensa. قال أخبرنا أبو عاصم عن عبد الحميد ابن جعفر عن أبيه عن تميم بن محمود عن عبد الرحمن بن شبل الأنصاري قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن افتراش السبع ونقرة الغراب وأن يوطن الرجل المكان كما يوطن البعير. تو الاستيطان يوطن ina mana a yutin mutum ya zabi waje ɗaya ke sallah a kai kowane lokaci kullum nan yake sallah, aka ce an hana wannan. Sai ka shi yasa kaga in ka shiga haramin Makka ko Madina da kaga an sallame sallah mutum zai nafila sai ya jawo ba ya ja baya ko ya je gefe ko ya je, aka ce ai duk inda kai sallah zai ma shi da ranar tashin alkiyama. Eh, banda liman ba wanda yake kullum inda zaka tsaya kai sallah kenan. An hana ko? Babul qawli bayna sajdataini, babin da ya zo tsakanin sujjada guda biyu me ake faɗa? قال أخبرنا أبو نعيم قال حدثنا زهير عن العلاء بن المسيب عن عمرو بن مرة عن طلحة بن يزيد الأنصاري عن طلحة بن يزيد الأنصاري عن حذيفة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول بين السجدتين رب اغفر لي رب اغفر لي. إن كي سجدا كتأغو كافين كوما ككارة تبي رب اغفر لي رب اغفر لي. فقيل لعبد الله تقول هذا؟ قال ربما قلت وربما سكت. Aka ce Abdullahi kana fada? Sai wani lokaci in fada, wani lokaci ma ban fada, don ai ba wajibi ba ne. Babu nahyi anil qira'ati fi ruku'i was sujudi. Shari'ar musulunci kenan, abin da ake ce ma shari'a, abin da aka ce kayi kayi, abin da aka ce kada kayi ka daina ka bari. In ba haka ba aka ce mutum kai subhana rabbiyal azim, lokaci ya cika ne? Eh? Lokaci yayi. Aka ce kace subhana rabbiyal azim Subhana rabbiyal a'la, amma ka ce ruku'i da sujada kar ka karanta alqur'ani. Akwai abin da kai alqur'ani, to amma shari'a ta ce kar ka karanta shi a cikin ruku'i, a cikin sujada. Ka karanta kana tsaye, ba haka ba ne ba? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.